Ni da Yayana, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan gaskiya ne ranka shi daɗe. Gaskiyar magana kenan. Ai wannan hukunci shine daidai. Surutan da mutanen fada ke yi ya cika wa Jatau kunne ya ce, to kamar yadda ka zartar da hukunci a kaina, ni ma zan ɗauki hukunci, zan bar maka gari kamar yadda ka buƙata. Amma ka sani, wannan duniya ba matabbata ba ce, kuma mulki da Allah ya baka bai ce ka zalunci jama'a ba. Irin wannan, ni na bar ku lafiya. Jatau ya miƙe yana sanya takalmi. Jama'ar fada suka hayayyako kansa da zagi da cin mutunci. Jatau ya yi musu shiru ya kama hanya zai tafi. A take Falke, wani mutum ne mara mutunci a fadar, ya tasa ƙeyar Jatau da zunguri, ya kuma sanya yara suka raka shi har ƙofar gidansa. Suna yi masa ihu da zaginsa. Wai tun da ya zagi mai gari, shi ma sai sun zage shi. Har an soma samun wasu daga cikin yaran sun fara jifansa. Tun daga nesa Sadam da ke bakin bishiya ya hango abin da ke faruwa. Ya miƙe da sauri ya je ya watsa yaran, ya riƙo hannun Jatau. Suka nufi gidan, yana tambayar su abin da ke faruwa. Jatau ya ce, mu shiga gida, sai in faɗa maka abin da ke da akwai. Sadam ya riƙe hannunsa sosai, suka nufi cikin gidan. Jatau ya nemi guri ya zauna yana goge gumin da ke saman goshinsa. Hansatu ta ƙaraso gurin, hannunta riƙe da kofin silba cike da ruwan randa, ta ajiye a gaban mijin nata. Zama ta yi gefensa, ta ɗauki maficin tana masa fifita tare da faɗin, Malam, yau garin nan ana zafi sosai wallahi. Sai zufa kake kamar wanda ya yi tafiya mai tsanani. Ya ce, Hansatu, wannan zufar da nake ba ta lafiya ba ce. Jatau ya warware musu yadda suka yi da mai gari kan kiran da ya aiko yana masa. Sadam da ke kansa ke sunkuye a ƙasa, ya ɗago ido jawur ya ce, Baba, saboda ni mai gari ya kore ka daga cikin gari, me zai hana ni ka sallame ni na shiga gari? Ko Allah zai sanya na haɗu da wani nawa. Jatau ya ce, Soja, ba zan iya rabuwa da kai ba, saboda ban san hannun da za ka faɗa ba. Idan na sallame ka, wa ka sani a garin Jos? Gurin wa za ka fake? Garin da babu lafiya. Ni na yanke shawarar siyar da komai nawa da ke cikin garin nan. Na tarkata ku ga baki ɗaya mu bar garin. Sadam ya ji wani irin tausayin mutumin a cikin ransa. A kansa an kore shi daga gari, kuma ya yarda zai bar garin saboda shi? Tabbas mutumin ba ƙaramin ƙaunarsa yake ba. Jatau ya ce, yanzu ka je gona ka kira Munkaila, ni kuma zan ce can gidan Alhaji Tanko mai siyan gidaje. Na san ina zuwar masa da wannan maganar zai amince min. Tun da dama a kwanakin baya ya zo min da buƙatar yana so in sayar masa da gidana. Zai yi gidan gona, na ce masa gidana ba na siyarwa ba ne. To wannan karon kuwa dole ne na siyar da shi. Sadam ya ce, Baba, idan ka siyar da wannan gidan, to wane gari kuma za mu koma da zama? Jatau ya ce, ka san garin Kano? Sadam ya gyaɗa kai, alamun bai sani ba. Jatau ya ce, a wannan tunanin naka dama, bai zama lalle ka san garin ba. Na san da a cikin hayyacinka kake, za ka san garin. Gari ne da ke da karrama baƙo. Kowa ya je garin ya zama ɗan gida. To can za mu nufa, sai mu siyi gida ginanne mu zauna kafin mu san abin yi. Sadam ya ce, Baba, da ka ƙyale ni na tafi. Jatau ya ɓata fuskarsa ya ce, Soja, ka daina wannan maganar ka ji ko? Muna tare har abada, da ni da kai. Matuƙar ka ga na rabu da kai, to ka ce min ka ga danginka. Sadam ya goge ƙwallon da ke idonsa ya miƙe tare da faɗin, bari na kira Munkaila a gona. Jatau ya ce, yauwa maza maza. Ko da Jatau ya shaida wa Munkaila halin da ake ciki, bai yi gaddama ba. Ya nuna amincewarsa, saboda sam baya son wulaƙanci da tozarci a gari. Ya san halin mai gari Falalu, zai iya tozarta su a garin. Jatau na samun Alhaji Tanko mai siyan ƙasa da maganar, ya yi amanna da maganar. A take suka nufo gidan tare. Alhaji Tanko ya shiga dudduba gidan lungu da saƙo, ya fito yana murmushi ya ce, Jatau, gidan nan naka duk ya ruɓe. Kai kanka ka san jar ƙasar da aka yi ginin gidan da ita ba mai ƙwari ba ce. Ko na siya, to sai na rushe ginin gidan gaba ɗaya. Sabida haka siyan fili za mu yi wa wannan gidan naka. Jatau babu yanda ya iya, ya amince da cinikin Alhaji Tanko. Ya yi wa gidansa siyan fili, ₦320,000. Jatau ya amince kai tsaye. Suka nufi fadar mai gari domin su shaida, su kuma su zama shaida kan cinikin. Mai gari na jin yadda aka yi cinikin gidan Jatau ya ce, ai ya yi tsada, saboda haka wannan 20,000 ɗin ta kai to za a kawo ta fada ne. Kowa da ke gurin ya ce, ƙwarai wannan magana haka take. To hakan ne ya kasance, 300,000 Alhaji Tanko ya kawo wa Jatau, 20,000 kuwa ya kai fadar mai gari, kamar yadda mai garin ya umarta. Cike da farin ciki ya shiga gidan nasa. Anty Liba na zaune a falo tana kallo. Ya shigo, ta amsa masa sallamarsa tana masa sannu da zuwa. Ya zauna kan kujera haɗe da cire hular da ke kansa. Anty Liba ta ɗauko masa ruwa mai sanyi da lemo, ta ajiye kan tebur ɗin da ke gabansa. Zama ta yi tana fuskantarsa ta ce, yau dai kana cikin farin ciki. Alamu sun nuna a fuskarka. Dariya ya yi ya ce, Lubabatu kenan. Ƙwarai kuwa, ba ki yi ƙarya ba. Ina cikin farin ciki. Ke ma kuma ina fatan za ki taya ni farin ciki in kin ji alherin da ya same ni. Ta ce, dole in taya ka murna mana. Kar fa ka manta duk lalacewarka mijina ne kai. Hararta ya yi ya ce, Lubabatu, ni kike kira da lalatacce? Ta ce, Suleiman kenan. Kai dai a yi sha'ani kawai. A fusace ya ce, Luba, ashe ba ki da mutunci? Ni mijinki kike kira da wannan kalmar? Ta ce, ka ga Suleiman, Allah ya baka haƙuri. Don Allah, ni ba tashin hankali na nema da kai ba. Ya ce, ok, za ki ga lalacewa ta ganin idanunki. Sannan ina so in sanar miki da cewar ki shirya, nan da kwanaki 2 za ki yi baƙuwa a cikin gidan nan. Ko da yake wannan ba baƙuwa ba ce, matar gida ce. Ina mai tabbatar miki da cewar iyayenmu sun tsayar da maganar ɗaurin aure tsakanin ni da Sayyada. Lubabatu ta ji wani irin fargaba da tashin hankali lokaci guda sun duro mata. Ta kalle shi bakinta na rawa ta ce, Ya ce, ki kalle ni da kyau, aure zan yi. Zan auri Sayyada, na ƙara jaddada miki. A shaƙe ta ce, yanzu Suleiman da gaske kake auren Sayyada za ka yi? Matar ɗan uwanka Sadam? Ya ce, ke, gyara bakinki malama. Sayyada dama don ni kaɗai aka yi ta. Sadam shishshigi ne ya sanya ya shiga gonar da ba tashi ba. Gashi nan ya tafi ya bar min matata. Saboda haka, kar ki sake kiran Sayyada da matar Sadam. Sayyada matar Suleiman ce. Anty Liba ta miƙe tsaye da sauri ta ce, na kira ka da lalatacce, ka ce a kan me? Yo ai wannan sunan ne ya dace da kai. In ban da tsinancewa da lalacewa, ka rasa wacce za ka aura sai matar ɗan uwanka, wanda ko wata 5 bai yi. Kafin ta ƙarasa ya wanke mata fuska da lafiyayyen mari. Yana huci ya ce, kar ki kuskura ki ce za ki kawo min wata maganar banza a nan gurin. Idan ba haka ba, zan ɗauki tsatstsauran mataki a kan ki wallahi. Zan iya sakin ki kan wannan maganar. Anty Liba ta dafa kuncinta tana kallon sa cikin tsantsar ɓacin rai da baƙin ciki, gami da dana sani. Wannan shine last warning ɗin da zan yi miki. Kan ki iya bakinki kan wannan al'amarin. Babu ruwanki. Idan ba haka ba to, zan auna ki gidan ubanki. Yana gama maganar sai ya buge rigarsa ya shige ɗaki. Anty Liba ta zauna kan kujera, jikinta a sanyaye. Shiru ta yi tana nazarin al'amarin. Idan kika sake sanya bakinki cikin wannan maganar, zan iya auna ki gidan ubanki. Wannan maganar ita ce ke amsa kuwa a kunnuwanta. A gajiye ta dawo daga makaranta. Ta yi zaune a falo tare da dafa kanta. Kwana 2 haka take fama da ciwon kai da yawan faɗuwar gaba. Sai da duk sanda gabanta ya faɗi, ta yi addu'a. Amma kwata-kwata rayuwar ba daɗinta take ji ba. Haƙuri kawai take yi.
Mama ta fito daga kicin ta ganta a zaune ta ce, "Sayyada, ashe kin shigo? Wato dai ba za ki daina wannan tunanin ba ko?" Yaƙe ta yi ta ce, "Mama, kwana biyu ba na jin daɗi wallahi. Kaina ke ciwo, ga faɗuwar gaba." Mama ta ce, "Ayya, amma kika yi shiru? Sayyada, baki faɗa ba? Sai ki zauna da ciwo? Shikenan, ki bari idan Suleiman ya shigo an jima sai ku je kemis ko? Ko kuma ya kai ki clinic." Jin ta ambaci sunan Suleiman ya sa Sayyada haɗa fuska. Har sai da mama ɗin ta fahimta. Sayyada idan akwai wanda ta tsana a yanzu bai wuce Suleiman ɗin ba. Kwata-kwata ba ta ƙaunar ta gan shi, ballantana wata magana ta shiga tsakaninsu. Tuntuni ta daina yarda ya kai ta makaranta, ita ke tafiyarta ta dawo da kanta. Ko haɗuwa suka yi da ƙyar take gaishe shi. Marar zuciya, ya yi ta shishshige mata. Ta rasa wace irin zuciya ce da shi. Ta ce, "Mama, ba sai mun je kemis ba. Ina ganin idan na sha Panadol ma ya isa. Kawai gajiya ce da zirga-zirga." Mama dai ba yarinyar ba ce, ballantana a kife ta. Ita ma ta lura da Sayyada sam ba ta ƙaunar abin da zai sanya ɗan nata ya raɓe ta. Shi ya sa ma ba ta takura mata ba. Yanzu fargabarta ɗaya shi ne idan Sayyadar ta ji abin da iyayensu ke ƙullawa dangane da aurenta da Suleiman ɗin, ya za ta yi? Tabbas ta san akwai dirama a gidan, sai dai kawai Allah ya sassauta wa zuciyarta. Ta amince ba tare da an kai ruwa rana ba. Sayyada miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta yi arba da hoton Sadam kan gadonta. Jikinta a sanyaye ta isa bakin gadon, ta ajiye jakarta ta zauna a sulluɓe. Ta ɗauki hoton ta rungume a ƙirjinta, tana lumshe idonta. Leɓenta ta sanya a bakinta ta ɗan ciza. Wasu zafafan hawaye suka shiga gudana a fuskarta. Soyayyarsa mai zafi take tunowa a gare ta. Kwanciya ta yi rigingine tana shashsheƙa. Ya Sadam, rayuwata na cikin wani hali. Babu kai a cikinta. Na rasa farin ciki, na rasa jin daɗi. Komai na duniya ya yi min zafi. Ka dawo gare ni. Ina buƙatar ka, masoyina. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta damƙe hoton a ƙirjinta tana shashsheƙa. A hankali ya iso inda take kwance. Hannunsa ya zuba a aljihunsa yana mata wani malalacin kallo. Wani mugun kishi na cin zuciyarsa ganin hoton Sadam manne a ƙirjinta. Gyaran murya ya yi, ta ɗago a firgice. Suka haɗa ido da shi. Yana tsaye, ya wani sha kunu. Ita ma ta ɓata fuska sosai, ta miƙe zaune tana masa wani irin kallo na tsana. Ya ce, "Babu gaisuwa, Sayyada?" Banza ta yi masa. Ya girgiza kansa yana haɗiye wani abu mai mugun ɗaci a bakinsa ya ce, "Wato dai har yanzu ba ki saurara wa kanki da wannan koke-koken ko?" Ta maka masa harara tana taɓa bakinta. Ya ce, "Ko me za ki yi min sai dai ki yi. Dole ne na faɗa miki gaskiya. Kanki za ki cuta, kina ta faman wahalar da kanki kan wanda bai san kina yi ba. Sadam ya mutu, ya yi tafiyar da ba zai taɓa dawowa ba. Saboda haka, idan ma za ki daina runguma hotonsa kina kuka ki daina. Domin shi tuntuni ya riga ya manta da ke. Ke ce kike wahalar da kanki a banza." "Yaya Sule, dakata min." Ta faɗa tana wani ƙanƙance ido, za ta yi rashin kunya kenan. Suleiman ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki. "Ba na son irin wannan shishshigin da kake min. Shin wai ina ruwanka da rayuwata ne? Ko gani kai ina hawayen jini babu abin da ya shafe ka da ni. Saboda haka, na roƙe ka, ka daina shiga sabgata, kuma ka daina shigo min ɗaki ba tare da izinina ba. Domin ni nan da ka gani, na san darajar aurena. Har yanzu da auren Sadam a kaina. Ni ban yarda ya mutu ba, kamar yadda kuke ta faɗa. Matuƙar ba gawarsa na gani ido da ido ba, to ba zan yarda ba." Suleiman ya dinga share zufa yana kallonta da ɓacin rai ya ce, "To ke ce kike haukanki a banza, kuma sabgarki da kike magana kar na sake shiga, kamar na shiga na gama, tunda nan da ɗan lokaci ƙanƙani kin zama mallakina. Saboda haka, kin ga kuwa, dole ne in sanya ido a kan lamuranki." "Wallahi baka isa ba Ta faɗa a fusace. Ta ci gaba da cewa, sai na ga ta inda ake aure kan aure. Na rantse da Allah, ka tsananta wa kanka aure na, to sai na zama ajalinka. Macuci mayaudari kawai. Ai ni ban san haka kake ba. Ashe dama so kake Sadam ɗin ya matsa, ya baka guri ka aure ni? To baka isa ba, kayi kaɗan. Sayyada sai Sadam, Sadam sai Sayyada, forever. Tana wata girgiza take magana. Suleiman ya dinga goge gumi yana kallonta. Tana zabga masa harara, ya rasa ma abin da zai ce ya ce, shikenan, idan na aure ki to sai ki kashe kanki, ki bi Sadam ɗin, ta nan zan gane cewa ku masoya ne na haƙiƙa. Fuhu ya kaɗa kai ya fita daga ɗakin. Sayyada ta zube kan gado ta ɗauki hoton Sadam tana kallo tana wani irin kuka. Take faɗin, kana ji ko ya Sadam? Kana jin ta inda suka ɓullo ko? Za su kashe ka bayan kana raye. Wai za su aura min Suleiman bayan da aurenka a kaina. Ya Sadam, kana ina ne? Ka yi maza ka dawo gare ni, kar su kassara min rayuwata. Sai kuka ya ci ƙarfinta, ta dinga yi, tana rirriƙe ƙirjinta. Babu shakka, suka aura mata Sule sai ta kashe shi, ko ta kashe kanta. Ba za ta iya rayuwa da kowa ba sai Sadam ɗinta. Shi ne zaɓinta. Shi ne ruhinta gaba ɗaya. Da asuba, Jatau da iyalinsa suka yi sallama da garin Ɗanmarke. Komai nasu sun siyar da shi sun haɗa kuɗin guri guda. Daga su sai jakunkunan kayansu suka nufi tasha kai tsaye. Suka shiga motar da za ta sada su da garin Kano ta Dabo. Da yake suna da yawa, mutum biyu kacal direban motar ya ƙara, suka ɗauki hanya. Kowanne bakinsa ɗauke da addu'ar sauka lafiya. Ƙarfe 12:30 suka sauka a unguwar Samegu da ke jihar Kano. Kai tsaye gidan mai unguwa suka yada zango. Jatau duk ya sanar da mai unguwa abin da ke da akwai. To da yake unguwar Samegu unguwa ce sabuwa, akwai gidaje na siyarwa na bulo da bulo, masu yalwar tsakar gida da shaguna a wajen gidan. A take mai unguwa ya sanya dillalai suka shiga suka fita, suka samo gida mai kyau mai ɗakuna huɗu da ƙaton tsakar gida da banɗaki, sannan da shago manya-manya biyu a waje. Sai dai gidan rufin kwano kawai, babu sili, ballantana siminti, ƙasa babu tiles da sauran gyare-gyare sosai a gidan. Haka aka zauna aka yi cinikin gidan nan 670,000. Da yake ba kuɗin gida kaɗai ke gurin Jatau ba, har da kuɗin ƙatuwar gonarsa da kuɗin dabbobinsa da ya siyar, sai ya haɗa kuɗin kimanin 800,000 da wani abu. A take ya biya kuɗin gida, shaidu suka shaida. Kwanansu 2 a gidan mai unguwa suka tare a sabon gidansu. Alhamdulillah, komai a hankali a hankali sun sanya a gidan. Don kasuwar Kurmi Sadam da Munkaila suka shiga, suka siyo abubuwan buƙata na yau da kullum. Shagunan da ke jikin gidan, ɗaya Sadam na awo, ɗaya kuma Munkaila na siyar da manja da man ƙuli a ciki. Jatau baya yin komai, sai dai ya shimfiɗa dadduma a dakalin gidan, ya yi zamansa yana jan carbi. Alhamdulillah, al'amura na tafiya daidai. Sadam na da nasibi kan komai, domin gurin awonsa cika yake da jama'a. A rana sai ya siyar da buhun shinkafa biyu ko uku, garin masara da dawa, fulawa da wake da barkono da dai sauransu. Komai yana siyarwa, shi ma Munkaila na ciniki sosai, sai dai ba kamar Sadam ɗin ba. Saura sati ɗaya ɗaurin auren Suleiman da Sayyada. Mutumin ya jibgo kayan lefe kamar mahaukaci. Akwati 12, kowacce da ƙyar take rufuwa, kaya har da na hauka. Haka ya zo ya jibge su a falo. Mama ta dinga mamaki, amma bata ce masa komai ba a kai, sai dai ta tambaye shi, ina na Lubabatu? Sai ya hau inda-inda. Ta ce to ita ma ya je ya haɗo mata nata daidai gwargwado. Ai ba haka ake yi ba. Sai sannan ya je ya haɗo mata akwati uku, ya zuba mata kaya masu sauƙin kuɗi a ciki. A cewarsa, ai ita ma a lokacinta an yi mata nata. Sayyada na dawowa daga makaranta ta ga akwati.
Nan ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Tsaki ta ja, ta shige ɗaki fu. To masu sauraro.